Martaba wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya kaddara saduwanmu a wannan gida mai tarin albarka domin taya 'yan uwa murnar samun haihuwa na jikanmu, 'yarmu, watan Hafsa, da aka same ta bayan lokaci mai tsayi da ikon Allah. Yau muna da kwanakin watan Safar 21, hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1448, wanda ya daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama, sallaman yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abinda nake so in tunatar da uwar Hafsa wasu abubuwa ne da zai taimake ta. Allah subhanahu wa ta'ala dama ya faɗa, ya ce lillahi mulku samawati wal ard, ya khaliqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'al man yasha'u aqiman. Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. Idan ya ga dama sai ba ku 'ya'ya mata, in Allah ya ga dama sai ba da 'ya'ya maza, idan Allah ya ga dama sai haɗa muku maza da mata, idan Allah ya ga dama sai bar ku babu aihuwa. Wata tana aure ne yanzu yanzu, idan ta yi aure kamar an ba ta yaro ne a bakin ƙofa. Wata za a samu, wallahi ni na gani ba ɗaya ba, ko jiya sai da na yi misalin haka a wani lakca da na yi, ina misali na ga matar da sai da ta gama haila kwata-kwata, tana da shekara 53, babu haila na shekara 3 kafin ta ɗauki ciki ta haihu. Na ga cousin, matan cousin ɗina, shekaran su 18, 18, ta yi ciki har ta zo aihuwa bata san ciki ba ne. Shekara 18 har ta zo za ta aihu bata san aihuwa ba ne, bata san haihuwa ba ne. Wata friend ɗinta ta sano garin nan, ta tafi ta same tana aiki a airport a Kano. Ta je Kano ta same ta tana tumurkusoso, tana da irin manyan nono haka, ciki ya shafe. Za a je asibiti, za a yi scanning, za a yi, ba wanda ya taba ganin ciki a jikinta. Allah ya ɓoye cikin. Sai da ta zo za ta yi naƙuda za ta aihu, sai kawai sai ga Allah subhanahu wataala sai ya kawo ƙawar, sai ta zo ta ce ki ɗauke ni ki kai ni asibiti kaza. Ta tuka mota ta kai ta. Sun je asibiti, Allah ya kawo shaida ne, da ba wannan ta zo ba za a ce ta siya yaro ne, wallahi ba za a yadda ta haihu ba. Aka je asibiti, ana zuwa aka same su suna meeting. Bayan suna meeting sai likitan ya fito, aka je aka gwada ta, sai aka ce a contraction, za ta haihu ne kawai, sai ta suma. Shiga da ita aka yi gadan-gadan kawai saboda ai operation a cire yaro kan su mutu. Aka cire ita ma baby girl. So ke da kike zaune kike gani kamar in an ɗau kwana 2 ba a aihu ba, kin ɗauka ba ki da hannu a al'amarin Ubangiji. Ba mu da hannu a al'amarin Ubangiji. Ke da Allah ya baki aihuwa, ikon Allah ne, Allah ne ga dama ya baki, kyautan Allah ne, ki karɓa ki gode. Godiyan da zaki ki ma wadda ba su samu ba addu'a. Kowa da irin jarabawan shi. Wannan shine ɗaya. Abu na biyu, ina so in jaddadawa uwar Hafsa cewa aiki ya same ki, aiki ya same ki. Haihuwa ana yin sa ne da tarbiyya. Tarbiyya ba kuma mutum ɗaya ke tarbiyya ba. Dukkanmu nan da muka taru a nan mun zo mu shaida, mu ɗaga hannu, mu yi addu'a, Allah Ubangiji ya raya Hafsa da imani, ya sa musulma ce ingantacciya, Allah ya sa mahaddacin Alkur'ani ne, Allah ya sa ta zama ya wanda iyayenta za su yi alfahari da ita, Allah Ubangiji ya sa ya ce wanda za ta ceci iyayenta. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya tsare ta daga sharrin mutum da aljan, yaro kuma mace ko namiji. Allah ya ba iyayen ƙarfin ciyar da ita halal, shayar da ita halal da masa sura na halal. Allah ya ba su sauƙin nono wajen shayar da ita. Muna ganewa? Tarbiyya, akwai abubuwan da ake sawa a tarbiyya. Idan an sani, Nana Hafsa suna ne mai ingantaccen suna aka sa ma yarinya domin ta zama nagartacciya. Matsalar da muke samu a tarbiyya yana nan kashi-kashi. Ɗaya daga cikin matsalar da muke samu shine rashin sa wa yaro suna na gari. Wata rana akwai wanda ya taba zuwa ya samu Annabi, ya tafi Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce yana gaya wa Sayyidina Umar cewa ɗansa yana masa kaza kaza kaza, ɗansa ba ladabi da biyayya, ga wulakanci, ga kaza ga kaza, ya jajjera abin da wannan ɗan yake masa. Sayyidina Umar ya tura ya ce a ɗauko yaron a kawo. Aka ɗauko yaron nan aka kawo wa Sayyidina Umar. Da ya ɗaga ido ya kalle shi sai ya ce masa, ka ji babanka ya ce kaza da kaza kake masa. Sai yaron ya ce, ni ina da tambaya, iyaye ne kawai suke da hakki akan 'ya'ya ko 'ya'ya ma suna da hakki akan iyaye? Sai Sayyidina Umar ya ce, 'Ya'ya suna da haƙƙi akan iyaye, iyaye ma suna da haƙƙi akan 'ya'ya. To ya tambaya, menene haƙƙin 'ya'ya akan iyaye? Ya ce na farko, a aura musu uwa na gari da uba na gari, ko wani yana nufin iyaye na gari. Na biyu, a ba sa musu suna na gari. Na uku, a ba su ilimi. So ashe wannan yana nuna mana cewa idan ba a ke aure uwa nagartacce, akwai matsala. Sai shi wannan yaron ya buɗe baki ce dukkan nan guda uku ko ɗaya ba a masa ba. Ya ce an aifa masa, an aura masa uwa, uwan da aka aura masa ba majusiya kuma mai bauta, ba majusiya kuma baiwa, baiwa ba majusiya, ba majusai su ne masu bautan wuta. Ya ce na biyu, an sa mishi wani suna a tsabibin tsuntsu mai mugun hali, shine sunan shi. Ya ce na uku, an ɗauki ba a taɓa karanta da shi wani abu na ilimi ba. Ashe wannan yana nuna mana tarbiyya yana gabanmu, musamman mu iyaye mata. Ana yi wa yaro tarbiyya a mataki guda uku. Ana gina ruhin yaro, ana gina gangan jikin yaro, ana kuma gina lafiyan yaro. Wannan shi ne, wayannan abu uku su ne suke tabbata da ingancin ɗa. Ruhin yaro da ake ginawa, da farko tukunna an samu Hafsa suna na gari. Za a goya ta a matsayinta na ya mace. Duk lokacin da ta zo, numfashin uwa dama shine numfashin ya tun tana ciki. Shi yasa Hausawa kuna suna faɗan wani abu, sai ka ji an ce ta gado a mama. Da gaske ne, 'ya'ya suna gado a mama. Kuma gado na 'ya'ya, majority kusan 70 to 80, wasu suka ce har 85% 'ya'ya iyaye mata ake gado. Shi yasa uwa mace aka bata daraja har guda uku. Ba don haka kawai aka baki darajan ba, saboda ke ce ragamar tarbiyya yana hannunki. Dan tarbiyya tun daga mahaifa, ɗana digon maniyi yana cikin jikinki, digon maniyi yana gudan jini, ya zama gudan tsoka, aka hura masa rai, ya faɗo bayan wata 9 da kwanaki, ya faɗo a jikinki. Bai fara ganin kowa ba sai ke a matsayinki na uwa, ya ko ɗa za su gani. Wannan 'ya'yan za ki ba su tarbiyya. Wani irin tarbiyya? Nono idan za ki ba yaro, ba a ba wa yaro nono na haram. Nono na haram ya haramta wa 'ya'yan da muke bawa. Yadda muka san mu ci haram, haka nonon haram ya haramta a bawa 'ya'ya. To ya za ya gane nonon haram? Nonon haram shine ke uwa kina zaune, za kin san inda mijinki yake aiki, kin san abin da yake ba. Yanda za yi uwa ta zauna bata san inda mijinta yake aiki ba, me yake kawo mata, halal ko haram, dole ki sani. Saboda idan ba haka ba, ranan gobe kiyama za mu tsaya a gaban Allah kan wannan 'ya'yan. Wannan haramun da muke faɗa, misali za a kawo, ki zo ki zauna kina gwalagwale, kina gaye, kina waye. Na tuna wani kisan wani mutum wanda ya kaurace wa gidan shi, ya tafi wani guri ya je ya zauna. Bayan ya zauna, ya tara kuɗin halal, ya nemo yarinya wanda ya tabbatar a mata tarbiyya na halal, ya auro ta, ta ya zo suka haifi ɗa namiji. Lokacin da suka haifi ɗa namiji, akwai makociyanta ta ajiye yaron yana bacci. Sai ita wannan mata uwar yaron ta shiga tana dafa abinci ma mijinta. Sai wannan makociyansu din ta ji yaro yana kuka, kuka bila adadin, sai ta tsallako. Tana tsallakowa, ita ma tana shayarwa, sai ta ɗauki jaririn kawai sai ta bashi nono, kawai ya fara sha. Sai ga miji uban ɗa ya zo, yana shigowa sai fisga yaron, ya tambaye ta, "Da izinin waye kika ba ma ɗana nono ya sha?" Yaron ya sha haramun. Wannan nake jan hankalin mata kullu yaumin, kar ki zo ki ɗauka an yi mutuwa an baki jariri da garangi, baki tambayi izinin mijinki ba ki fara bawa jariri nono, haramun ne. Ya kamata mu san wannan. Fatan nono ne naki, ruwan nono namiji ne, ruwan nono ɗa namiji ne. Shi yasa yake biyan ki, ko kun rabu sai ya biya ki da zaki ciyar da ɗansa ko ƴarsa, sai an biya ki. Mun gane wannan? Da ya zo ya karɓa jaririn, sai ya matse wuyan jaririn, sai da jaririn ya amayar da wannan ya nonon. Ya ce wallahi gwara jaririn ya kwanta ya mutu dan ya tafi da haram. Amma yau mu a tarbiyyar mu shine mun kama haram muna ci, mu ci haram mu kwanta lafiya, mu ce a kawo mana. Kin san aikin da mijinki yake yi, barawo ne, salarinsa bai kai wannan ba, kina ganin dole ke ma kin faso gari. Wannan cikin tarbiyyar da mata muke ba 'ya'yanmu kenan, wanda ya zama tashin hankali. Abu na biyu cikin tarbiyya, muna magana ruhin yaro. Duk lokacin da zaki ba wa yaro nono, ki zamanto kina ambatan bismillah, ba bismillah, bismillah da zaki faɗa ya tabbatar ya shiga kunnen jariri. Kina ji ko, uwar Hafsa? A ba hankalinta ma baya nan kwata kwata, hankalinta baya nan. Ba ta ji ba, hankalinta baya nan. Maman Hafsa, na ce ba, idan zaki ba wa anti Hafsa nono ta sha, idan kika fito da nono ki ce bismillah da ƙarfi da za ta ji.
A kunnanta. Muna ganewa? Hafsa, a rika cire mata pampers da wuri, domin ita yanzu, don Allah ku taimake ta, goyo zai mata wahala sosai. Dan yar fari ne, yana da wahala, sai an zo a cire pampers suna a cire a mayar, akwai wahala. Abu na biyu da nake so, yammaci yayi haka, duk azkaran da kike yi, ki tofa ma Hafsa wannan azkaran da kike na yammaci da safiya. Muna gane wannan? Idan aka zo, duk lokacin da Hafsa ta gama shan nono, kika cire mata, ki ce "Alhamdulillah" da ƙarfi, Hafsa ta ji. Wannan pampers da ke sa Hafsa, kar ki bari ya dinga yi in ta yi bayan gari ba cire ba. Kuma da son samu, don Allah a cire mata wiper, a fitar da maganan wiper, a batta da ruwa, a nemo baby's bag, baby's bag ɗinta. Domin yanzu, don Allah iyaye, abinda muke shine sai mu zo jego, amma jegon zamani. Sai ki ga baby's bag da muka sani, ana sa zanin goyo a ciki, ana sa sweater a ciki, haka ne? Ana sa ruwa a ciki, flask ɗin yaro, takayin yaro, sweater, other inner wears da what have you, ana sa su ne baby's bag. Idan aka je, misali, sai ki ga yanzu an je wani gida, ta je yinin gida ko ta je wani guri, sai ki ga ta zauna, yaro yayi bayan gari, jariri, ana neman abin da za a gyara wa yaro, wallahi babu, a nema babu. Muna ganewa? Zanin goyo babu. Sai ki ga jariri kai na haka, wuya na haka, uwa na nan yana cikin ga baba tana faɗa ko kun ga baba tana taka haka ko yaro na rangaranga baya, akwai sirri a ciki. Amma yanzu mun daina goyo. Kun san wata za ta fita da yamma, za ta garo jiki ta zo, tana garo jiki ta zo. A lokacin akwai wata aljana da ake kiranta Ummu Sabiyan. Wannan aljanan sunanta Ummu Sabiyan. Kun ga daidai wannan lokacin shine lokacin fitanta. Muna ganewa? Magariba ta kusa, daidai almuru. Shi yasa mazan da, ga su baba nan, ga sanan duk sun yi layi, ga sunan, ku tambaye su, ana cin tuwon almuru? Ba kafin almuru kuke abinci ku shiga gida ku rufe ƙofa ba? Haka ne ko ba haka bane? Madalla, ga sunan, ga shaida zaune, ga sunan dukan suna zaune. Wannan lokacin ke ku a lokacin kike fitowa biki, a lokacin yaro jariri haka yake gara gara, ba a tara. Ga yaran, irin yaran da muka haifa yanzu, sai ki ga yaro yana extra taurin kai. Yaro zai tashi da ilimi da tarbiyya, sai ki ga ya zo ya zubar. Sai ki ga yaro maganganu da yake yi, a barin ɗauka ba fa kai ke zan kore ku a nan, ba zan ɗauka ba. Yaya dai yaro da za a ɗauka a wannan lokacin, har yaron ki ya canza ko yarinyar ki ta canza, wallahi baki gane ba, baki gane ba. Tsabaragen kina ganin ke yar gaye ce, kin aihu, jinin biki bai ɗauke a jikinki ba, wanda shaidanu suna ta bibiyar ki saboda wannan jikinki, pores ɗinki duk abu ɗaya yake, duka abu ɗaya ke, ɗanya kike, kamar yadda take zaune yanzu, a ɗanye take, ko ina ta buɗe ne, amma ba za a sani ba. Sai kiga ta fita wai a haka idan ana biki za ta je, a har kun fito da? Eh, wallahi mun fito. Wannan ya karba yaro, wannan ya karba yaro, wannan ya karba yaro, ana ta zagawa, a zazzaga, a zazzaga, which is not right. Wannan magariban almurun nan, wannan aljanan idan ta zo a lokacin take destroying in yara. Shi yasa yana da kyau idan almuru yayi, ana shiga gida a ja ƙofa da bismillah, sai an sako magariba ake buɗe ƙofa. In ma za ki buɗe a wannan lokaci, tana yi wa yara illa. So ake so yanzu ana ruwan sama, ki tara ruwan sama. In baki da kuɗin Zamzam, ki tara ruwan sama, ki tofa ko da Fatiha a ciki, Kul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi, Amana Rasulu, ki tofa a ciki ki ajiye. Ana kiran Allahu Akbar, ki ɗauka ki kira yaran ki kanana su yi bismillah su sha, masu zuwa masallaci su tafi. An kira sallah asuba, ki riƙa basu. Wannan zai hana ta shiga jikin yara. Mun gane wannan? Zai hana ta shiga cikin yara. To yadda ake yi, kin zo wannan ruhin yaro kina karantarwa, kina wannan bismillah, za ki kwantar da yaro, kin kwantar da yaro da addu'a. Muna ganewa? A wannan yanayin da yaro yake da wannan target ɗin da muke faɗa, kin ba wa yarinyan ki addu'a, kin ba wa yaro addu'a. Idan kika zo, ki riƙa magana da yara. Mu daina ganin yara kamar jarirai ne. When you talk to them, they listen. Yaro duk abin da ke gaya masa, jariri, shi yasa ba a son uwa tana goyon ɗa ko ya kina maganganun da bai dace ba. A wannan lokacin ana son abin da zaki ki riƙa bibiyan yara da karatun Alkur'ani. Misali, gidanki ya riƙa ɗaukan Alkur'ani mai girma. Mun gane wannan? Ya ɗauki Alkur'ani mai girma saboda ruhin gidan ya kama Alkur'ani, ya taɓa yaro. Yaro ya fara ɗan datawa, yana datawa, a lokacin ya fara gane ki, yana shan mama. Abin da zaki riƙa duk, misali, bismillah, Allahu Akbar, misali, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana kallo kullum, kin saba yana dariya. Wani rana zaki ga zaki bashi nono ko zaki bata nono, sai ki tana la, tana so ta faɗa, yarinya tana so ta faɗa, saboda kin koya mata, sai ta buɗe baki da ambaton Allah. Mun gane wannan? Sai ta buɗe baki da ambaton Allah. Muna ganewa? Now, idan kika zo wannan yarinyan, lokacin da kika zo, ki dinga tsaftace ta kamar yadda na faɗa, saboda bayan gida, yadda muka san muna zuwa bayan gida, bayan gida menene? Ba wurin taron aljanu bane? To pampers ɗin 'ya'yanmu ma wajen taron aljanu ne. Mun gane wannan? Kar ki ɗauka wai pampers ne. Abin da kike samu a bayan gida wurin zaman su ne shi ma wannan pampers ɗin. Shi yasa iyayenmu na da, idan muka lura, da ruwa suke amfani. Yaro, wani yaron wata 3 ma ya daina fitsarin kwance, amma mu yaran mu yanzu har wata 5, shekara 5, 6 ana sa musu pampers. Pampers, ki duba yaran, zaki gansu haka haka, ƙwaƙwalwa kaman babu, ana fama, saboda ko tsaftan jikinsu suna tarayya da abubuwa da ba shine ba. Mun gane wannan? Now, idan kika zo a wannan lokacin yara sun data, ina ake kai su don gina gangan jiki? Za a nema musu makaranta. Zan yanke ne daga sama saboda time din babu. Muna ganewa? Kafin dai in yi wannan, mace ruki ko ana gina gangan jikin yaro. Gangan jikin yaro, kina kamar yanzu kamar Hafsa, mamanta za ta nemo tarihin Hafsa idan ta data, ta gaya mata wace ce Hafsa, ta gaya mata tarihin Hafsa, saboda yarinyar ta yi jarumta. Mun gane? Ta ɗauko tarihin su Nana Aisha, Nana Khadija, matan Annabi, matan sahabbai, ta gaggaya mata jarumtan mata. Ba ki ɗauki a what do you call it, waya, ana sa musu, ana "Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are." A ɗauka ba su cartoon ɗin Tom and Jerry. Shi muke ba ka muke yi ba. Jaririn yaro yana zama wata 6, wata 7, ya ga an kawo wata waya an saba sa masa, sai ga yaro na ah, ah, da Allah ya dan bani wayanki, a bashi, sai a ba ma yaro. Ke karan kanki ba wani karatu, sai waƙa, sai miming. Haka yaran za su tashi da wannan jagwalgwalan abun. Abin da ya biyo baya, yaran mu sun data, ya kamata ke ce kike da tarbiyya a matsayinki na uwa wajen kwantar da yara inda Annabi ya karantar. Amma ba ma wannan, sai ki nemo masu aiki. Masu aikin nan kowa da addinin shi, kowa abin da ya iya. Wasu 'ya'ya musulman ma muna ɗauko su, wallahi wata ko Fatiha bata iya ba, balle ta tsaya ta yi sallah, bata iya ba. Amma za ki ɗauki 'ya'yanki ki ba su, ki je ki karkaɗa gado inda Annabi ya karantar, a yi azkarai yadda aka saba, a kwantar da yaro ta hannun dama yadda aka saba. Ba za ki ba. Kina zaune kina chatting, kina zaune kina kalle-kalle, kina zaune kina koyan miming, amma amanan yara baki iya rikewa ba. Mun gane wannan? At the end of the day, sai a zo bayan yaro ya zo, za a zo yaro ya dan data, za a kai shi makaranta. A duba makaranta wanda akwai tarbiyyan addini. Ba daidai ba ne ki zauna ki gani wannan turanci da ke ga, nobody is telling us wai kar mu koyi ilimin zamani, it is important, amma a kowane rayuwa akwai foundation. Kowane rayuwa akwai foundation. Wani irin foundation? Foundation na rayuwa shine abin da zaki gina da jijiyarsa ya zama mai albarka. Idan sauran ya fito ko yaya ne, kin san me kika gina. Amma za a zo a ɗauki yara, sai ki ga wasun su ma, wasu za mu ɗauki yara mu kai su wasu makarantu wanda addinin mu ba dai bane, amma ana cewa makarantar saboda kawai suna da turanci, sun yi turanci, sai a kai. Turancin nan da shi zaki tsaya gaban Allah? Yaranmu yanzu ba su iya addu'a ba, yaranmu ba su iya askar ba, yaranmu ba su iya magana ba, babu ladabin biyayya, babu komai. Wannan mace aka haifa, ƴaƴanmu mace muke haifa yanzu. Idan mun haifa ƴaƴa mata, sai ki ga uwa a matsayinki na uwa, an ganki a filin taro ana biki, ana da ke da ƴarki kuna rawa, kin danna skirt, kin danna kaya, sutura na musulunci baki sa ba, balle ta sa. Kuma an juma kin zo kin tsufa, kina so ki ce mata ta bari, bata bari ba. Charity begins at home. Duk abin da za mu yi a rayuwa, wallahi in muka saki Allah za mu sha wahala. Kun ga duk wannan wahalan da ake, Boko Haram, kidnapping, bandits, wallahi mata muna da hannu a ciki dumu dumu. Mata muna da hannu a ciki dumu dumu. Yau mu duba irin wannan masifan da muke sa kanmu a ciki ko da yaushe. Ƴaƴan nan amanan Allah aka bamu, amma kunya irin na ƴa mace, daraja irin na uwa, kima irin na uwa, martaba irin na uwa. Yaushe za ki je ki zauna da magariba ana biki ƙarfe 4, ƙarfe 5, baki san ki koma gidanki ba? Ƙarfe 4, ƙarfe 5, baki san ki koma gidanki ba, kina zaune. Event centers namu na nan, mu a nan area, event centers namu ba kamar irin na Kano ba. In kika je event centers a Kano ba, za ki samu wani event center yana da masallaci, wani event center za ki ga suna da tabarmi da wurin alwala. Haka za ki zo ki ga, ni na je event centers a Kano, ba sa biki da wuri, amma wallahi za su yi alwala su yi sallah.
Za su yi alwala su yi sallah. Event hall ne, don su san halin su, sai suka yi event wurin event ɗinsu. Suka gani, za ki ga wurin alwala, za ki je ki alwala, ki zo ki yi sallah, ki zo ki ci gaba da zama. Ko ba komai kin yi sallah. Amma mu a nan za ki ga mata ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, ta yi magariba ba, ta yi isha'i ba, ga yaran ta tururu a je a kai yara suna nan. Ki ga yara ta gaggaro gida gaba daya, ana cin abinci kamar manyan wata. Wannan ba daidai bane ake koya wa yara, ba daidai bane. Ya kamata mu gane wannan, mun gane wannan. Sannan uwa ita ce madarasa na farko wa 'ya'yanta. Ba wanda zai karanta miki da 'ya'ya inda kike so, duk yanda malami ya dora. Ke ce uwa. In za ki misali, yanzu muna zaune, abinda za ba mu san yaushe za mu mutu ba. A matsayin mu na yaya, iyaye mata, yarki baki koya mata sa hijabi ba, baki koya mata ɗaurin dan kwali ba, baki koya mata komai, sai ki ce ta balaga, sai ta balaga. Kafin ta kai shekara 7 a yaran yanzu, wallahi zai miki wahala ki ce za ki sa mata dan kwali. Na san wani gida a Abuja da nake zuwa, na sani maman su bata gidan, ya auro wata, tarbiyyar ta daban. Lokacin da ya kawo ta, yaran shekara 7, shekara 8, banda birthday ba, ba san komai ba. Birthday ba, ba san komai ba. Menene? An kama hanya tafi nan, kafin ki ankara kawai sai ce yarinya, sai ta ce a cire musu, a cire su a wannan makarantar, a kai su makaranta da akwai Islamic Foundation. Wallahi ran da suka sa hijabi da himar, kukan da suka dinga yi, kuka, "We don't like this, Daddy. Daddy, we don't like this. Daddy, we don't like this." Turanci kan sa zaki dauka America suka fito, amma "We don't like this hijabi, they don't like it." Haka aka yi. Da ikon Allah, da yake Allah ya hada shi da nagari, da ikon Allah, ki je ki ga in za ki iya tsayuwa kansu da Larabci yanzu, ba za ki iya ba. Wallahi ba za ki iya ba. Ba ta yi aiki ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu da nake son koya wa iyaye yau a yammacin nan shine birthday nan. Birthday, yaranmu duk sun saba da birthday dan lalacewa, because I call it lalacewa, I still repeat lalacewa. Za mu ɗebe, ni ne musulma ce gaba da baya, kuma wallahi billahi a duk tarihin musulunci ni Juwairiya na sani ba birthday addini na. Ban sani ba ko naku akwai. A'a, mu yi maganan Allah, ai mu ne muke zuwa birthday. Akwai birthday ne? Baba yana fuskantar kabari, shekaransa 70, uban 'ya'ya, tsoho da shi, wai abinda zai gode wa Allah da ya tanadar masa shekaru a 70 shine organizing birthday. A zo tsaffi su zo su yi shirawa, a sha wine, a sha giya, a hole. Wai wannan shine yana gode wa Allah da shekara 70. Da haka 'ya'yanmu suka tashi. Makarantun da muke kai 'ya'yanmu yanzu haka, za a ɗauka a je a kai wayannan 'ya'yan. In an je an kai wayannan 'ya'yan, sai ka je an ajiye yara, za a je su, sai a ce, "Tomorrow is her birthday, please come along with her cake." Sai uwa ki ɗauka. Tell them you don't do that. We don't do it. Ni abin da nake barin gaya muku, duk makarantar 'yan gayan da yara suke zuwa, ba shi yara suke zuwa ba. Amma ni akwai abin da nake yi, ni in person, idan 'ya'yana suka zo za su yi birthday, suka cika shekara, zan kira yaro, "Shekaran ka nawa yau?" Zai ce, "Shekara na kaza." Uku ne, huɗu ne, biyar, kowane shekara sai na musu. Daga yaro ya fara data, shekara 4 ake koya masa wannan. "Shekaran ka nawa?" 4. A shekara 4 yanzu, idan Allah ya kasan wani abin da ake kira mutuwa, wata rana za a zo dukkan mu nan za mu kare, kuma kowa Allah ya ɗeba masa iya wa'adinsa. Yara suna da riƙe abu kai, kowa ya ɗeba masa iya wa'adinsa. Wannan shekara 4n, idan Allah ya ɗeba maka shekara 20, yan sauran ka shekara 16 a rayuwa, shekara 4 ya tafi. Kowane shekara in ta zagayo, shekarun ka raguwa suke, kuma za ka je ka tarar da Ubangijinka. Me za ka yi? Daga nan yaro zai fara koya, sai ki bashi abu, ka je ka yi sadaka, ka gode wa Allah da ya nuna maka numfashi, Allah ya hallace ka a matsayinka na ɗa musulmi, ka gode wa Allah da ya sa babanka yana da aikin da yake ciyar da mu halal, shayar da mu halal da sura na halal. Koya masa abubuwa, ka zama to mai gaskiya, mai amana, ka sani cewa kai ɗan halal ne, halal ne haife ka, kaza kaza. Yana ƙara shekaru, kina gyara buɗa mashi, yana ƙara shekaru. Of recent, ina da wani yaro kalin hanji da na zaunar da shi last month, ya yi 9 years. Da na zaunar da shi, abinda na gaya masa shine, "Yau shekaran ka nawa?" Ya ce, "Yau shekara ta 9." Kuka yayi. Na ce masa, "To yanzu ka gaya mun menene abinda ka samu a rayuwa a shekara 9?" Ya ce, "Alhamdulillah, na iya karatun Alkur'ani, na kuma iya bakin Kur'ani." Ya ce mun, "Abu na biyu da na gode wa Allah shine, mommy, ni ban taba sata ba, na sata." Abu na uku, sai na ce masa, "Sai me?" Sai shuru, ya yi shuru, ya ce, "Ina gode wa Allah da ya bani iyaye irin ki, irin babana." Shekara 9.
Muna ganewa? Na ce, to yanzu za ka gaya mun menene kai a rayuwa da sai ce, "Mommy, ina ta roƙon Allah ya raba ni da ƙarya, ya raba ni da ƙarya." Yana faɗa ka kin ga tun bai kai ko ina ba kin fara koya masa. Amma dan Allah ki tara ƴaƴa makota, a zo a je a yi ta disco, a sa a yi ta buga ganga, a yi ta dansa rawa, ana yi wai ana birthday. Yaran mu sun ci jeans, duk wani irin rawa da kika sani za su zo su displaying, ƴaƴan mu suna displaying. Yaya Qur'anin zai zauna kai musu albarka? Ta yaya zai albarka? Ta yaya ilimin addini zai albarka? Mun sake ni'iman da Allah ya mana. Ki je ki kwanta, ki wa kanki hisabi, ki ga in an tsaya da ke akan ƴaƴan nan zaki iya. Yau gashi wayan nan da muke da shi ba mu koya wa yaran mu ba. Akwai cartoons na musulunci, My Ilm, Kid in Islam, suna nan. Sawa yara su gani me a ciki na musulunci, koya musu. Ke ki kiyaye kar ki ƙarya a gaban yara. Wani irin ƙarya muke yi? Za ki ɗauki waya sai ki ce ba na gida, yaro na ganki a cikin gida yana kallon ki, kuna ɗaki da shi, kina kallon TV, kika ce ba na gida. Su koma gefe suna gulmanki, su koma gefe suna gulmanki, kin yi ƙarya kuma kina gani lafiya ne. Kai ku ce ba na nan. Baban su, yara an turo su ga makaranta, an ce a ba da kuɗin da za a siya musu abu ₦10, ke kin ce ku ce wa babanku ₦30. Yaran su ma za su kai sai su ce 50, kuma ke ce sila kika koya musu. An kawo abinci, yaran mu za su ci abinci. Yana daga tarbiyyar musulunci, ko yaro yana kwance akan gado, a saukar da shi ƙasa, wata ran ya kwanta a ƙasa. Ko ya kuna da gado da katifa haka kawai, wata rana kwantar da yaron a ƙasa, ki ga ko zai iya kwanciya a ƙasa. Tarbiyyar musulunci ne. Amma yau muna da yaran mu, in an waye gari sai ka ji yaro ya ce baya cin wannan, wallahi baya ci. Yaro zai baki mamaki, kuma kin yarda da wannan tarbiyyar baya ci. Sai an ɗauki yaro an kai shi ina, idan an kai shi sai unguwa, sai kiga ya cinye tas taliyan nan da manja, yana haka, "A ƙara mun, a ƙara mun." Ya gaya miki tarbiyyar ki wulakantaccen tarbiyya ne. Da kin tsaya a kansa da ya ci a gida, amma ya gane kin nuna masa kin fi son su da kowa, sai ya je yi wannan a unguwa, ya wulakanta ki a unguwa, ya yi abin da ba shi ne ba. Iyaye mata, da fata muna ganewa. Za ki sallah, idan an zo yarinyan ki za ta yi sallah, ɗanki zai sallah, nemo hijabin ta, kin ɗinka mata hijabi daidai da ta. Daga ta kai shekara 2, shekara 3, hijabin ta sai ki sa mata. Za ta yi sallah, kar ki zo ki bata, a'a ita ma da suke da waye. Ina magana ɗazun kai a buɗe, za ki ga yarinya ki zo kin sa mata ribbons. Na san yara ƙanana yanzu shekara 2, wallahi da aka saba musu da hijabi, na rantse da Allah za su fita baki saki fitar da su, za su yi miki kuka suna neman hijabi a sa musu. Shekara 2 wannan kina sawa a ranki, ko kin kwanta kin mutu, kin san da ikon Allah, Allah ba zai kama ki da abin gaba da baki sani ba. Abin da kika yi mata Allah zai baki ladansa. Amma yaushe, for how long? Ƴaƴanmu za su je biki ba za mu bi su ba. Ƴaƴa mata mu bawa maza suna musu tsarki saboda ƙiuya irin namu, saboda ƙiuya irin namu. Kina kwance kina nan jikin yaro kashi waye ba tsafta, kina kuma bawa yaro nono. Daga yaro ya dan data, idan namiji ne in zai je masallaci, nema kayan masallaci ka ajiye wa yaro. Yaran mu su saba da kayan masallaci, sha'ir na musulunci na yaran mu su saba da shi. Ki duba ki gani yaran Larabawa, yaran Turawa, idan suka ɗauki Alkur'ani suna kissing ɗin Alkur'ani. Sai ki ga su ɗauki Alkur'ani a share, ana masa treatment na musamman, ana ajiye Kur'ani. Ƴaƴanmu a jaka Kur'ani ne filla filla, yanka yanka da manja da komi haka, ya murmiya. Uniform ɗinsu na Islamiyya gwanin ban haushi. Kiga za ta makaranta, a nema canvas, a nema bakin takalmi a sa, za su je boko. Sai Islamiyya kayan su na nan a basket babu wanki, sai a ce su tafi, sai yara su kama hanya su tafi. Ga ƴaƴanmu yanzu kowa yana so ya haddace Qur'ani, amma yana haddace Qur'ani, ke uwa baki san darajar Qur'anin ba. Kuna kallo na, me yasa baki san darajar Alkur'ani ba? Kina zaune, duk wanda aka kira ta uwar mahaddaci dole ta tsara wannan hakkin. Duk wanda aka kira ki uwa ce ta mahaddaci ko mahaddaciya, dole ki tsara wannan hakkin. Yaya za ki tsara hakkin a matsayin ki na uwa? Yau za a ce wannan ba ita ne ɗanta na ya haddace Alkur'ani ba, ki kuma a gidan rawa kina rawa da skirt, duk shape ɗinki a waje, kina gidan rawa. Baki ke yanzu ke kin daraja Qur'ani? Ke da aka ce ɗanki da ya haddace Alkur'ani, ke ma za a miki treatment na musamman ranar gobe kiyama albarkacin Alkur'ani mai girma. Sai kai kuma kika zo saboda baki haddace Alkur'anin ba, sai ga ki kina wani abu daban. Tsakan da Allah, ai in kika haddace Alkur'ani, ɗanki ya haddace Alkur'ani, ba ke kika haddace ba, ai sallanki akan kari, ƙawayenki na gari, mu'amalanki na gari, kina tantance harshenki don shi ma ya san Qur'ani ya amfani. Wallahi billahi, shi yasa yaran mu yau za su haddace Alkur'ani, Qur'ani na nan daban, halayen su na can daban, saboda iyayen ba san darajar Alkur'anin ba. Iyaye ba san darajar Alkur'ani ba ko kaɗan misƙal zaratin.
Za mu je da mun san darajar Alkur'ani, ba irin koyo-koyon banza da wofi da muke yi ba. Beddan da muka sa kai yau za a zo wai yaro ya haddace Alkur'ani ko yaro ya wani abu, sai a yi cake. Cake din ma za a je ne a yi da Kur'ani har da rubutu a ciki. Cake ne kuma, cake an yi shi da siffan Kur'ani, sai a bada wuka, sai ka ji sun zo sun zauna, wai ya da wai ana Allahu Akbar, sai a yanke. Na je wani gida, ina zaune kafin a fara wa'azi, kamar inda na yi wannan zaman darshan din, kawai sai aka zo an ɗauko Kur'ani da aka yi shi na cake, an zo an wuce. Ana wucewa na yi wannan wa'azin, ai kasa fitowa da Kur'anin suka yi. Wannan Kur'anin cake ɗin ba, ai ba fito da shi ba, a yanka shi ba ranan. Sun kasa fitowa da shi. Allah bai taimake su ba. Wani irin tarbiyya ne wannan? Gobe kin isa ki ce ma yaro cewa yanka cake a birthday haramun ne? Kin isa? Ba ki isa ba. Da wani yare zaki faɗa? Saboda haka iyaye mata, wallahi mu gyara. Gaskiya muna kuka da tarbiyya, muna ganin yadda yaranmu suka lalace yanzu. Yaranmu, they are just free. Yarinyan ki za ta fita tana cin chewing gum, mace tana cin chewing gum a titi, ke ma kina cin chewing gum. Nobody is telling you kar ki ci chewing gum. Ana cin chewing gum saboda exercise ne. Kina gidanki, chew your chewing gum, throw the gum away. Amma kina tafiya hanya kina kas kas. Ah. Yarinya ko ya zaki kice mata wata ji kunya? Kunyan wa za ta ji? Tana tafiya a hanya tana shan rake. Yaran da maza suna zaune a hanya, in kika ce tafi, wallahi karɓar ta na harɗewa, tsabaragen kunya ba za ta bi kan maza. Amma yanzu uwar ta fito bazar bazar, duk wani abokin baba ta sani. Bazar bazar za ta fito, ko abin da za ta rufe jiki ma babu. Ina ma aka san wannan? Ba gashi yanzu ba, kaɗan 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 wuyan mu ya fita daga al'aura. Ba gashi ba, ba ƴaƴan muke goya ba, wuya ya fita daga al'aura, kai ya fita daga al'aura, kunnen mu ya fita daga al'aura, nonon mu ya fita daga al'aura. Haka muka zama yanzu. Sai ki zauna, sai ki rataya, sai ki ga kina bazar bazar. Wallahi zafi ne yawa, zafin kabari na jiran ki, wallahi wallahi. Kuma baki san ran da zaki mutu ba, yana jiran ki. Amma ba mu gyara ba, hakan za mu yi tarbiyya? Haka ake tarbiyyar yara? Tsakanin da Allah, mu ji tsoron Allah. Health wise, abinci kuma yanda ya kamata a taimake ruhin yaro. Kar mu zo mu zauna, yaro zai ci abinci, sai ki ga baba sai a dafa mishi kaza. Iyaye maza, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi billahi, iyaye maza ba, wallahi su ji tsoron Allah. Za a zo a je a dafa, sai ki ga wani gida tukunyan baba daban, tukunyan yara daban. Yara duk sun zama barayi a unguwa. Duk inda suka je akwai nama, sai ki gansu da su da zaki ba bambanci, ba bambanci. A gidansu ba wai ba a cin naman ba fa, wallahi ana cin nama a gidansu. Amma me? Naman na baba ne. Sai a fito da nama, an yi wa baba miya mai kyau. Baba ya tsufa, asibiti ta ce ya daina cin nama, amma dai ya hana yara ƙanana da su suna buƙatar nama, ya hana su nama. Sai ka ji wai tukunyan miyan baban ku da miyan ku falami nan yana diskon ruwa, can daddawa na haka, yaji na haka a miyan, a dura wa yara. Sai ka ji ya ce na goshi. Can za mu je wasa gidan su wannan, yana Allah Allah ya san time din abincin su, ya tafi kwaɗayi, saboda a can ana yin mai daɗi. Kuma nan ba wai ba a yi ba fa. Yaushe in kana da amana za ka ci abinci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce namiji ba shi da adalci duk wanda zai pecking wani yaro, ya sumbaci wani yaro, bai sumbaci wani yaron ba. Sumbata ma kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana kai. Sumbata kawai ya yi magana kai. Balle ka ci abinci, amanan 'ya'yan da aka baka, kana zaune ka ci mai daɗi, ka sa riga mai kyau, ka sa wando mai kyau. Suna zaune ba su ci mai kyau ba, su sa mai kyau ba, ba su sha mai kyau ba. Wani irin uba ne wannan? Wani irin uba ne wannan? Ke ma kin samu yaranki da zaki taimake su, a kina adashen da zaku je ku baza anko a unguwa. Sai a ganki na an yi anko, yau anko, gobe anko, jibi anko. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. An je gidanki ruwa kofi wallahi ba mai iya sha. Ƙazamar banza, ƙazamar wofi. Kana zuwa gida, bayan gida duk na wari kamar zaka mutu. Bata iya ba, amma tana ta goge fasau, ta fito tana taka anguwa da tana taka anguwa. Sannun ku dai, ina ka jiya? Sannun ku. Ita nan uwar yaya. Allah Ubangiji ya samu dace. Don Allah an uwar Hafsa, ki tsaya akan yarinyanki, ki yi addu'o'i, ki rage fushi. Ba a san uwa tana fushi tana shayar da yara. Mun gane wannan? Allah ya sa tashi taro lafiya. Allah ya Hafsa albarka. Allah Ubangiji ya taimake mu akan tarbiyyar ƴaƴanmu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskanta da kafirci da kafirai. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.